Bayan Allah, shi Allah kuma ce mana a farkon An'am: Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Nan yana yaba wa kansa, الثناء على الله بصفاته التي كلها أوصاف كمال. Yace yabo da ɗaukaka da anin wanze Allah ya tabbata bisa kan dukkan cikakkun sifofi wanda Ubangijin Allah ya mallaka. A ciki ne da ya bi gwargwado ya ba mutane don su bi ciki su samu dacen duniyansu da lahira. Kaga nan Allah nuna mana shi halittar sama bakwai. In ka je An'am, ya kuma ce mana: wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa yawma yaqulu kun fayakun, qawluhu al haqq wa lahu al mulku wa lahu al mulku yawma yunfakhu fi as-sur, alimul ghaibi wash shahada wa huwa al hakimul khabir. Kaga nan ma Allah na nuna maka shi halittar sama bakwai. Ya ce mana Allah subhanahu, Allah madaukakin tsarki, huwa alladhi, shine wannan da khalaqa samawati, saman gada kake gani nashi ne kuma shi yayi, ba wani ayan rosun wani kuma baka ga alaman shi, gashi nan dai Ubangijin Allah ya rataya. Wal ard, haka kasa da muke fada akai, ake buga juna akai, Allah ya ce nashi ne da gaskiya kuma yi ta. Ayyuhar rasulul karim, ya kai ma'aiki mai girma, yawmal qiyama idh yaqulu Allah, ya ce ga ranan kiyama tana ali zuwa, shi sa ka tuna ma mutanenka kaman kiyama tana zuwa, ran da ni Allah zan ce ma komi kun fayakun, kasance, shi abin ta kasance a bisa ga kan da Ubangijin Allah ke son ta. In muka je cikin Suratu Araf, haka Allah ke nuna mana, ya ce shi ke da halittan kowa da komi. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh, yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasitha يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. Ubangijin Allah ce inna rabbakum ayyuhan nas, ya ku mutane, hakikinin cewa Ubangijinku huwa allazi, shine wannan da aujada samawat, ya anin samo sammai bakwai da kasai bakwai da ikonsa. Bayan Allah, bayan wannan shega shi kuma yana ce mana a Tauba: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah ce yawma khalaqa as-samawati wal ard. Ala inna iddata shuhur, lalle kan ya ku al'umman mutane, ƙidayen watanni a cikin hukuncin Allah da cikin littattafansa na Lauhil Mahfuz wata 12 ne. Allah ne kurum ya shirya kuma shi ya sani. Shi ya ci gaba da bayani, ya ce yawma khalaqa samawati wal ard, randa Ubangijin Allah ya halittar sammai bakwai da kasai bakwai, ashe shi ke da shi. Minha, a cikin waɗannan watanni 12 nan ya fidda wasu watanni huɗu, ya keɓanta su, ya daraja su. Waɗannan watannin nan su ne Zulqa'ida, sa'an nan da Zulhijja da Muharram da Rajab. Watanni ne masu daraja a wurin Allah. Allah ya ce da watannin da sammai bakwai da kasai bakwai, ya ce shi ya halitta. Hawa yau don ka san Allah shi ne makhalici komi da komar, ka dubi cikin Suratu Yunus aya ta 3 da zumun karanta, Allah ya ce mana inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Allah ce lalle kan ya ku halittun mutane, inna rabbakumullah, Ubangijinku shine Allah. Waye Allah nan ba ku san shi ba? Khalaqa samawati, kun gan saman nan, ya ce shi yayi abinsa, wal ard, kasa kuma da kuke tattakawa.
Ku burme ku ci abinci a cikinta, ku kame kihi a cikinta, ku yi shuki a cikinta. Allah ya ce ni ne wannan halitta. In ka bar wannan da wancan, in ka sake dawowa kuma, sha Ubangijin Allah ya ce mana: وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Allah ce وهو الذي خلق السماوات. In baka san Allah nan ba, shine wanda ya halitta sammai bakwai da kasai bakwai, وما فيهن, da ababa da ke ciki dukka baki daya. A kwana 6 Ubangijin Allah ya wannan halitta. Ya ce وكان عرشه على الماء. A lokacin kan yi halittan sama bakwai da kasa bakwai da teku, akwai wata ruwa banda tekun nan, she nan ne sarautan Ubangijin Allah take. Sa'an nan Allah ya zo halicci kasa. Bayan ya gama halittan kasa, sai ya halicci teku, ruwan gishiri. Sa'an nan ya halicci gulabai, ruwan dadi, waɗanda ke kamo maka kifayen dadi. Ubangijin Allah ya ce ni ne wannan, amma lokacin da nike wannan da wancan, she al'arshi na na kan ruwa. Bayan na gama, she na daidaita a sararin samaniya. She sa sama bakwai, bayan sama bakwai ne za ka gani Sidratul Muntaha, shine anin bishiya wanda bayan bishiyan nan to ba wani abu, sai dai ka ji rubutu-rubutu na su Ubangijin Allah. Nan ne aka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banda shi wani halitta bai taba kai ba, kuma ba wanda zai kai wurin. Wannan daraja ne da fadala wanda Ubangijin Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'umman musulmai, kaga wannan Sidratul Muntaha shi ma wani bala'in abu ne wanda shi karan kansa da sama da kasa duka itace ne guda, amma ya fi dukansu girma. Allahu akbar. Bayan Allah, daga nan ne Allah ce عندها, kusa da Sidratul Muntaha akwai karaman aljanna. Sunan wannan aljannan nan Jannatul Ma'wa. Ruwa rankings kenan, nan ne za su je su shige waɗanda suke da ranking ƙanana, su wurin su kenan. To Allah, mu ba mu son wurin, ka sa mu hadu can a cikin gidan nan na Firdaus tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da siddikai da manya-manyan anin sahabban Annabi da annabawa da suka wuce. Al'umma musulmai, in ka bar wannan, in ka je cikin Suratu Ibrahim, har wa yau Allah na nuna maka shi ya halittan sama bakwai da kasa bakwai. Ya ce mana: ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. Allah ce ألم تعلم أيها المخاطب, kai da kake dubana, kai da ke tare da ni, da kai da ke jina a Facebook ko a can YouTube, ko wanda za ka ji ni bayan gobe, Allah ya ce da kai nike, da kai Allah yake, da sauran daidaikun mutane. Ya ce ألم تعلم, shin baka sani ba? Shin ba ku sani ba? Shin ba mu sani ba cewa Allah madaukacin sarki shine wanda ya kirkiro anin sammai bakwai a bisa ga kan wannan huska mai kyau wanda muke ganinta? Ba komar bane. Wannan na nuna kadaitan Ubangijin Allah shi kadai. Har wa yau muna tafiya. Ka je cikin Suratu Ibrahim, aya 32, Allah ya ce mana: الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. Allah ce in ba ku sani ba, ni ne wanda na yi halittan sama bakwai, na yi halittan kasa bakwai, na kuma saukar da anin ruwa na dadi daga sararin samaniya. Wannan ruwan nan she ta fito muku da siro, abinci kala-kala, iri-iri. Allah ya ce arzikinku daga nan ne, ni Ubangijin Allah na baku. Ay akhraja lakum minha arzaqakum, daga ruwan Allah ya fite mana arzikinmu. Wa zallala lakum sufun, ya kuma anin bari anin mai sunan shi steamer, shine waɗanga manya-manyan ship da kwale-kwale da ke cikin anin ruwa suka anin sunkuyar da kansu, muna turning su kan da muka ga dama. Ka gan guda Ya kwashe kamar ankara duka ya haza, amma ana riƙa da abu kankani ana juya shi kuma yana juyawa. Allah ya ce ni na bar wannan ya faru. Bayan Allah, bayan wannan Allah ya ce fa ahya bil ard, ga kasa ya rayar da ita, ga anin sauƙi ya ba mu na waɗanga anin kwale-kwale da waɗanda ke na manya-manya, domin riba na cikin waɗannan manyan ruwan. In ba da ruwan ba, ba za mu ji daɗin rayuwa ba. Bayan wannan Allah ya ce zallala lakumul anhar, ya kuma sauke mana ruwan daɗi, litasira, lisuqiyakum, don ya zama mana abin sha da moruwa da samun kwanciyar hankali. Bayan Allah masu albarka, shega Allah na ba mu labari a suratul Nahl, ya ce khalaqa samawati wal arda bil haqq ta'ala amma yushrikun. Yace Allah madaukacin sarki yayi halittan sama bakwai da kasa bakwai da gaskiya, ai ba da wasi ba ne. Kai da kanka kaga kan da aka aje wannan, kana san lalle kan wanda ya wannan gagara koyo ne, gagara misali, daukakakke ne wanda yake ya kamata a ayin aje shi ma'ajinsa. Shi yasa Allah ya ce mana yayi wannan ne liyastabdila bihima al-ibad ala azamati khaliqihima, don ya doki wannan ya anin nuna mana girman shi Ubangijin Allah, ina nufi mu bayinsa, wa anna wahdahu al-mustahiqqu lil ibada, kuma lalle kan ba wanda za bautaci ayi riba. In dai ka gane sama bakwai na Allah ne, kasa ma nashi ne, kai ma na Allah ne, abin da kake mallaka nashi ne, to in dai ka gane, to ba abin da za ka yi riba idan ka bauta shi Ubangijin Allah madaukacin sarki. Mu je Isra'i aya 99, hawa Allah na nuna mana shi yayi halitta. In wani na da rigima shi yayi, shi ma ya zo ya gaya mu ji. Shi Allah ce mana, أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. Bayan Allah, wayan ga mutane, Ubangijin Allah ya ce, lokaci bai kai ba ku gano cewa Allah nan wanda ya halittan sammai bakwai da kasai bakwai, qadirun ala an yakhluqa mithlahum, yana da iko yayi wani saman kuma daban, ya kuma yi wani halittan kuma daban. Kai bal ma yayi halittu da yawa wanda koma bayan mu suna da yawa, kuma ba mu san su ba, ba mu taba jin labarin su ba, ba mu taba ma anin samun tunanin su a cikin kwakwalenmu ba. Sharin da Ubangijin Allah zai samu hadu a can wurinsa, ran nan ne za mu gano kamar lalle kan Ubangijin Allah na da halittu wanda yake mu ba kowa ba ne a wurin halittar Ubangijin Allah. Hawa yau bayan Allah, don Allah ya nuna maka shi ke da sama bakwai. In kana shakka ko akwai wanda zai ce ni ne, to ga Allah na ta yi bai shakka. Don kaga abu na karrarawa, ta karrara in ji Balarabe, ma ta karrara ta karrara. Duk abin da aka nanata, aka nanata, aka nanata, to yana tabbata ne. Ai bi ma'ana ba shakka haka ne. Shi yasa Allah ke nanatawa a nan, ya ce mana, ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. Allah ya ce mana, ما أحضرت إبليس وذريته. Kaga shaidan da zuri'ansa, ni ban kawo su ba. Alladhina at'amtumuhum, wayanda ni ne nake ciyar da su, ko wayanda ku kuke bin su, da kuma halittan sama bakwai da kasa bakwai wanda ni na yi, ban shaida ma kowa ba, kuma ban nemi taimakon wani ba. Shi yasa wani ya yi kadan ya anin zo ma ni Ubangijin Allah. Shi yasa Allah yana son mu fahimci, tun ba mu zo duniya ba ya ce mana mu guda hudun nan makiyan juna ne, ba'dukum li ba'din adu. Domin Allah da ya ba anin Annabi Adam aljanna, ya ce masa zauna ka more, amma wannan bishiya kaka kuskura. Ya kuma ce masa, kaga shaidan, ka saba masa, kaka yadda kai da shi ku yi haka, domin makiyinku ne, ka ku taba yadda har ai kiyama. Na sa ku nan ne ku moru don ku samu nasuwa, amma ka kuskure ka ba shi dama, to za ka ga bala'i. She Iblis shi ba shi cikin aljanna, waje yake, ya nemi kowane hanya ya shiga aljanna, bai samu ba, don dabbobi da ke ciki Suna da izinin invite kowa. To amma kai ba ka da izinin shiga sai da izinin su. Allah ya ba su wannan izini. Shi yasa me zai faru? In Iblis ya bi kan wannan dabba, bai samun kanta. In ya je kan wannan dabba, bai samun kanta. She ya je kan macizi. She macizi ya daga anin kafafunsa, she Iblis ya bi wurin. Malamai na Isra'iliyat suka ce abin da ya sa Allah ya kafe ma macizi kafa kenan, ya wayi gari bai da kafa. To amma she Allah ya ce mana, ba'dukum li ba'din adu. Kaga kai Annabi Adam, zan saukar da ka. Iblisu, zan saukar da ka. Nana Hauwa, zan saukar da ki. Macizi, zan saukar da ku. Amma tare da ku dukanku kun zauna duniya kuna kiyayyen juna. Alkawali ne Allah ya yi. Shi ko ke faruwa. Mu da macizi ba mu haduwa sam. Yanzu bari dan kankani kamar wannan tsiririn waya ya bullo nan, kaga waɗanda za su karye mana kujera nan. Makiye na fitan hankali, tun fil azal ne wannan kiye ke tsakaninmu. Bai kaunan mu, ba mu kaunan shi. Amma Allah ya ba shi aikinmu yana yi tilas, ko yana so ko bai so. Kun ga macizai, inda ba su duniya, da ba wani abinci da zai yi. Duk abin da za ka shuka, da bera da kunama sun fite su yar. Amma da kai ka shuka ka tafiyanka, she maciji zai zo yana maka gaidi a gona, duk wani bera da ya zo duka she hadiye shi. Shi yasa in zai zo ya fitar ya yar, in ya ga maciji she gudu. Kan ya duba gari ya waye, mai gona ya zo. Shi yasa kowane dare she maciji ya duba maka kayanka, alhalin kiye na tsakaninku, kuma Allah ya sa shi wannan. Shi yasa bayan Allah, ba'dukum li ba'din adu, kiyayya na tsakaninku hal ai kiyama. Mu da Iblisu kuma haka. Inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Ya kai Annabi Adam, kaga wannan makiyinka ne, da kai da matanka, ka ku taba bashi dama ya fidda ku gidan aljanna don ka wahala. Ashe ba mata ke wahala ba, mu ne. In ka ga mace na wahala, ita ta nema. Da ta kame kanta ta zauna, ta yi shurum, da wani mai wahala iri na ya zo ya kama ya ja aje yana duba. Amma in dan ki ce ki kin yi wahala, to shi kenan, shi Allah ya hada ki da barayi maza, kina wahala suna hadiyewa. Ki sulance su gudu su barki. Shi yasa bayan Allah, a yadda a yi na Allah an huta. Dan Allah zai magana, ya ce kada ka gaji kai Iblis, kai Annabi Adam. Kaga da abin ya zo kuwa, kan Nana Hauwa aka dauro ta, amma karshen wahalan kan Annabi Adam ne. Shi yasa da yake zuwa a duniya, sha Allah ya ba shi dabbobi, ya ce je ka ta duban su, kana ba su abinci suna baka nono, kana ba su abinci suna baka nama. In ka sauka ka ci duka kuma to ka condemn. Inda ya sauko shi ya duba, kamar da ke an baka kudi gaba da shi ka ci ka zauna, gobe kana jiran sabo, sunanka condemn. Shi yasa Annabi Adam bai yi wannan hali ba, ya duba ne, inda ta haifu ɗaya, biyu, uku, she kama guda she ci, she aka haifu, ya je shuki gona, ya je kaza. Alhalin da daga cikin gidan aljanna ba wanga wahala. Wa ya kawo musu? Iblis. Kuma wa ya kawo musu? Kansu. To amma bambanci tsakanin Annabi Adam da Iblis shine, Annabi Adam shi ya gane kamar ya yi kure, ya anin samu damuwa, yana gudu yana kama ganye yana rufe al'auransa. Matansa kuma na gudu tana kama al'aura, domin da ba tufafi, amma ba wanda ke ganin al'auran wani, Allah ya sanya su da haske. Allahu akbar. Ba wai zan je in sa shadda baka, ko zan je in sa wani kimfilin ko lin ko kaza. A'a, Allah ya tun kawata su. Kowane rana kaman kadandoniya suna canzawa ne daga kala zuwa kala, na burgewa da ban sha'awa. She suka ce ba su so. Sha Allah ya ce to ku zo nan, she kun dunka ajiyoyin kiye. Fe tela ya fitine ka, shekara guda riganka na wurinsa. Shi da kanshi gaji da babi, ya ture yar nan, ya ture yar nan, amma bai yi maka ya futa ka futa. Duk wahalar daga can ya fito. Kama she mu kakanmu Annabi Adam, she daga hannunsa sama, she ya ce ma Allah, kamar da Ubangijin Allah ya ce, qala rabbana zalamna anfusana. Su biyu suka ce wa Allah, mun zalunci kawunanmu. Shi yasa ya Allah, muna rokanka ka gafarta mana, ka yafe mana, Ka kare mu da kariyanka, ka sa mu kare lafiya. Wa in lam taghfir lana, Allah, abin nan da muka ci mun lalace, mun sulance, in dai ba za ka gafarta mana ba, ka yi mana rahama, to shi kenan mun shiga cikin tawayayyun bayi, wahalallu, azzalimai, wanda ba mu ba hutu, halittar mu bai yi amfani ba. Allah da ya ji wannan, she ya burge shi, she ya ba su hanyar da za su bi su tuba. Shi Allah ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. She annabi Adam ya karɓi maganganu a gun Ubangijin Allah, wanda izan ya hurce su yana faranta ma Allah rai, she Ubangijin Allah ya yafe maka. Astaghfirullah wa atubu ilai. Kaga da suka nemi tuban, she Allah ya yafe musu. Amma shaidan shi sai saure na tankiya, ya ce ara'aitaka hadha alladhi karramta alai, la in akhartani ila yawm alqiyamah la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Yace ya Allah, kaga wanga da ka girmama shi a kaina, alhalin da ainihin haske ko kuwa da wuta ka yi ni, shi da laka poto-poto ka yi shi, ka kuma ce ya fi ni nan, la in akhartani, ina rantsuwa da zatinka ya kai Allah, muddin baka kashe ni ba ka bar ni, she na dibi yaransa dewa, ni da su mun shiga jahannama dewa. She sa daga nan she shi da kanta ce illa qalila, she kadan zan bar ma. Allah ya ce na yadda ka bar min kadan, dama kadan nake so. Allah ka sa mu cikin kadan. Al'umma musulmai, lokaci ta ƙwace. Ayoyin nan da ke nuna Allah ya halitta mun samu kamar 14, sauran 16 insha Allah ke maka je kai binciken su tare da malamai. Ubangijin Allah ya samu kare lafiya. Almuhim, in gobe Allah ya kai mu, za mu ainihin siyakin ayan tanzilan mimman khalaqa al-arda, mimman khalaqa samawati, mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula. Za mu yi bayani akan ta gurgudu in Allah ya yarda, sa'an nan mu sire zuwa ga wata ainihin bayanin kuma na gaba. Da fata alkhairi zuwa ga ni da ku masu ainihin wannan zama, da waɗanda ke sauraron mu kai tsaye a bisa ga kan na'urorin zamani, da waɗanda za su saurare mu bayan yanzu, da sauran tasha na ainihin waɗanda ke dokan mu kai tsaye irin su Gaskiya TV da sauransu. Ubangijin Allah ya mamu da ku duka muwafaka. Sa'an nan kuma waɗanda ke fama da ku nima online, Allah ka sa a kare lafiya, kuma lada da ke ciki mu da su duka Allah ka hada mu. Hadha wal ilmu inda Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wai mutum ne ka ci amanan arne, menene matsayinka a wurin Ubangijin Allah madaukacin sarki? Me Allah zai yi da ka? Shin tun da matsayinsa arne ya yi daidai ko dai a'a bai yi daidai ba? Wannan shine abin da bawan Allah ke buƙata daga nan. Bayin Allah masu cike da yawan albarka, duk wani sifat da Allah ya wasaftu da shi duka ya mamaye halittan Allah duka, shi dai wanda Allah ya keɓanta. Shi sa amana yana cikin abin da Ubangijin Allah ya ainihin tabbatar da ainihin kansa, kamar ba zai ainihin tawaye a wayan amanan kowa ba, har ai kiyama kowa ya ƙwace nashi. Amma waɗanda ke wannan hali na a ci amana su ne waɗanda ake musu suna ahlu kitab. Allah na ba mu labarinsu a can cikin surata Ali Imran, ya ce mana: ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Allah ya ce na ga cikin mutanen ahlu kitab, wayanda yake Yahudu kenan, wanda ka bashi amana, shi riƙa maka shi riko mai kyau. In ta'manu ala kathirin min al-mal yu'addihi ilayk, ya baka abinka. Wa minhum, na ga cikin su, man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayk, Ko da ƙaramin kuɗi ka doka bashi na dinari, wallahi ba zai ainihin kiyaye maka shi ba, zai yi kaca-kaca da shi, ya canye hankalinsa kwance. In ka kuma tambaye shi, ya ce ai wadantan ba mu da wani laifi a cikin arzikinsu izan mun ci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya cuce zimmi ko kitabi, to ni da shi mun nisanta, ba ni ba shi kiyama. Kitabi, misali Ghana gari ne na musulunci, sha akwai garin kafirai, she suka ba mu ainihin ambassador, mu ma muka ba su namu. To tunda namu na wurinsu, nasu kuma na wurinmu, duk wanda zai zalunci dan'uwansa, Annabi ya ce wai in musulmi kake ka zalunci arne, to ya ce ni da kai mun rabu, ba mu ba ka kiyama. Amana babban abu ne. Annabi ya ce iza dayya'atil amana fantazir sa'a. Ya ce ka giri kiyama ya kusa a lokacin da kaga an canye amana, to kiyama ya sa kai. Shi sa bayan Allah, lamarin nan ba sauki ba ne, kuma ga amana an canye. Allah ka tausaya mana. Wa kulluna zaka rajul, mu duka wannan mutum ne. Allah ka gafarta mana, ka sa mu kare lafiya. Na'am. Tare da ka, amin ya Rab. Muna ji, Allah ya mana dalili.
Kamar cikin sallah.
Na'am.
Idan kana tsaye cikin sallah, maybe Imam na sallah, shi ka shigo da sauri-sauri, shi Imam ya je ruku, shi ka saya baya, ka join ruku, ka tashi. Ni tafiya da nake kan je ne, ina bata sallan ko dai bai bata sallan?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dan wana tambaya ya ce, mutum ana sallah, kana cikin alwala ko ka yi nisa da wurin sallah, shi ka samu jinkiri a cikin tafiya, ka zo ka kai, ka shiga masallaci, amma da yake masallatai mu ba su cika, sahun na can nisa. In ka ce ka yi tafiya ka kai wurin nan, ba za ka samu ba. Shi ka dan kafa ainihin sahun ka kai kari can don ka same su can bayan an miƙe, shi kaga kana wuya macin za ka join su. Shin wannan sallah ya yi? Al'ummar musulmai, malamai sun ba mu dama kwaikwayon liman cikin komar, amma sun ki a lokacin da kake tare da liman, kana ainihin nisanta da shi, ka san kaman ba ka kusa, kana cikin tafiyanka hankali kwance, shi ka ji liman ya fara karanta Tabbat yada, shi ka duba gejin Tabbat yada nan, in ba ka kara speed ba, an tafiya barka. Ta wannan speed nan bai da kyau. Musulunci ya ki kowa ya tafi irin halinsa. Na taɓa ku labarin nan kamar shekara 3 ko 4 da ya wuce, cewa asalin sallah duka Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ne. Wani abu ne gudana tsakanin Ali da ma'aiki alaihi salatu wassalam, shi ya burge shi, ya ba shi sha'awa. Menene wannan abin? Wannan abin shine, a lokacin da bawan Allah mai daraja, mai girma, Ali ibn Abi Talib ke zuwa masallaci, Annabi na ba da sallah, shi ga tsoho na gabansa. Annabi ya karantar da su su girmama na gabansu. Shi ya gani in ya wuce shi, tsohon ya tuna da samartakan shi. Don tsohon kuma za shi masallaci ne. Ali bai son ya tuna da samartakan shi har ya damu. Shi saura bayan shi yana tafe sannu sannu, kuma Ali na cikin damuwa a ce sallah ya wuce shi. Shi bi shi haka sannu a hankali. Allah kuma ya ki shi su yi wannan tafiya. Shi suka yi haka har Ubangijin Allah ya sa Ali ya je shiga masallaci tare da sallan bai wuce shi ba. Kaga da sallan bai wuce shi ba, da ya Allahu akbar, Ali kuma ya bi shi Allahu akbar, shi ya gode ma Allah. Ya ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka, na samu sallah cap, bai wuce ni ba, kuma ladabi da Annabi mai karantar da mu na yi." Shi Annabi na can gaba, lokacin ya saba ya taso ya ce Allahu akbar. Amma ranar zai taso, shi ce sami Allahu liman hamida. Allah ya ji wanda ya yabe shi. Waye yabe shi? Shine Aliyu bin Abi Talib. Wasu suka ce shi Ali ya ce rabbana wa lakal hamd. Wasu suka ce Annabi Allah da kansa ya fada. Almuhim, to tun daga wurin Annabi ya sa shi cikin sallolinmu, Ake tasowa, sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda ya yabe sa, har ila yawmina haza. Ashe inda Ali ibn Abi Talib yayi wannan tafiya na sannu a hankali hale kai babu laifi. Shi sa da ka kai misali da kai da liman kamar tabarma dai ne, kuma an ce ya taso ya abin nan, shi ka sai ka kabbara ma Allah, bayan ya mike shi ka move ka shiga, wannan ba laifi. Amma daga can in za ka yi march kana zuwa, a'a, wannan ba daidai ba ne. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Sheikh, ƙarshen tambaya, wai mace ne ya mijinta na yi mata dol dol hakan ga, akwai hanya ta sallame shi?
Dole wurin me?
Wurin komi cek ko gadama ake yi haka, shi yana zaune ne yana wani dol dol.
Eh, bai gadama cikin samari. In an te sha bar shi kenan. Tambaya, wai mijinta ta gan shi ya wani lem haka kamar ya sha ganye. Haka rayuwa yake kullum, ko kamar zuba mai manja. Bai action. Ita kuma tana son demolition man ne. Tana da dama ta ainihin wasi. Wanda ta fi shi daraja ko ta fi ta daraja da mijin da ya fi mijinta daraja, wannan ya taba faruwa tsakaninsu. Me yayi? Abin da ya faru shine ta zo wurin ma'aiki alaihi salatu wasallam ta ce, ya kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi wannan mijin ganawa bai burge ni. Na gan shi cikin maza, shi kamar mazan kowa ya fi shi. Kamar din a tugu bai fara gadama bai yadda wani ya wini shi. To irin shi shi matan take so. Amma wanda shi kullum an wini shi. Annabi ce akwai laifi, ta ce ban son kafirci bayan imani. Shi sa na fi son a yi sallama. Annabi ce eh, abin da ya baki za ki mayarwa? Ce gona ne gashi yanzu ma abin ya yi girma zan dawo da shi. Ta ce shi kenan. Ta dawo ta ba ma'aiki, ma'aiki ta ce kai matanka ta baka kayan kafa ba aure tsakaninku. Ta ashe lalle kan wannan na nuna mana mu addininmu ba irin addinin Christianity ba ne, ba tilastawa a ciki. In auren bai yi, bai yi ne, bai da dubara. Kuma kada manta li kulli laqitatin saqita. Kai macen da za ka yi riba ka so na wani na mutuwa. Ba ka yi riba ba ka mutu. Ya zo taziya tun ba daga ka ba shi matan ka yake spoil. Yana ce ka ci wawa wanda ya sa ka mutuwa da sauri. Ballin ka wayi gari ka yi kuɗi ka yi gini irin falo manya-manya. In ya duba matanka shi duba gidajen. Kullum ya zo ya gaisuwa ya kuka ya wuce ba komar ba ne ta ka ba yake jira ta kare. Ta shi sa al'ummar musulmai wannan na nuna cewa kai kuma namiji kai active. In ji Abdullah bin Mas'ud ya ce inni la akrahu an ara rajula ya'ishu ala wajhi al-ardi sabahlala. Ya ce naki in ga mutum na rayuwa a doron kasa sabahlala. Aka tambaye shi mai ma'anar sabahlala, ya ce la amalin duniya wala amalin akhira. Shine in kana neman in duniya ba shi ciki, in kana neman in kiyama ma ba shi ciki. Daburba ya fi. Ya ce yaki bai son wannan mutum. Yana so ya ganka in kai ba na Allah ban to ka zamo na duniya kuma ka kama ta da jan ido. In kai kuma na Allah ne to ka nisanci Iblis kuma ka kama ta da jan ido. Amma wani dol dol bai taimako, shi yasa ku canza. Allah sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.